Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu wanda yake zuwa muku daga wannan tashoshi namu tagwaye, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, inda muke kawo muku abubuwa da suka shafi mata da maza, na magunguna, na ƙara ni'ima, na sanyi, na ma abin da ya shafi maza, da ma dabaru, kisa da kisisina na zamantakewa, duka muna kawo muku a cikin wannan shiri. To idan yau ne shigowar ku ta farko, kafin ku ji gundarin shirin da muke ciki, za ku ji cewa Adam A. Zango ya ce duka matan da nake aura guda shida ko guda bakwai ne da ake ya aura, ya ce rabuwarsu da su duka laifinsa ne, ba laifin matan ba ne. Kafin ku ji cikakken bayanin da shi Adam A. Zangon ya yi, idan yau ne shigowar ku channel ɗin namu na farko, to da Allah a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye, za a sanar da ku. To a wata hira da aka yi da Adam A. Zango, an tambaye shi game da mutuwar aurensa na kwanan nan, wato da shi da Maimuna Musa. Aka ce me zai ce akai? Mutane ana cewa wani ana cewa genotype ne na shi, yana AS, ita ma AS. Wasu su ce ba haka ba ne, wasu su ce kaza kaza. Aka ce me zai ƙara cewa yanzu game da waɗannan abubuwan? Buɗar bakin Adam A. Zango sai ya ce ai ba komai ne kake fitowa kake yi wa mutane bayani ba, akwai bayanai da dama na abubuwa da suka faru da aka yi a baya. So da kai bayani da kakkai bayani ba lallai ne mutane su yarda da kai, wasu za su yarda da kai, wasu ba su yarda da kai ba. Saboda haka ya ce ba zai ce komai ba akai, ba sai ya yi bayani ba, a bar mutane da fahimtar su, iya abin da suka fahimta shi kenan. To aka ce to ana ganin cewa akwai matayen da ya aura a baya, ga su nan waɗanda sun kai su shida zuwa bakwai, duka da ya aure su suka fita. Shin duk waɗannan matayen me yake faruwa da ya sake su suka tafi suka rabu, auren su ya rabu? Shin matayen ne sa'a ce bai yi ba, ko kuwa abin daga shi ne? Sai buɗar bakinsa kuwa sai ya ce to ai shi yanzu laifinsa ne. Ya ce eh, ba zai ce laifinsu ba ne, laifinsa ne. Amsar da ya bayar kenan cewa laifinka ne, laifinka ne rabuwar aurenku da su. Ya ce eh. To wane fashin baƙi za ka yi game da hakan da ka ce laifinka ne? To kamar yadda kuka sani, ya faɗa a baya cewa ba komai ne kake fitowa kake yi wa mutane bayani ba, ce don haka kawai wani abun a bar shi a inda mutane suka fahimta shine fahimtar su. Shine abin da yake magana a kai, saboda idan ka ƙara ma wani bayanin, kai wani bayanin, wani ma wani abin zai kuma fahimta daban. So wani bin kawai maganin kada a yi kada a soma. So wannan shine bayanin da Adam A. Zango ya yi. Masu kallon mu, kuma za ku iya sauke mana ra'ayinku akan sashin mu na faɗar ra'ayi, wato comment. Za ku iya ajiye comment ɗinku akan wannan bidiyo. Shin menene ra'ayinku game da wannan magana ta Adam A. Zango? Wani tsokaci za ku yi ko kuma wane sharhi za ku yi game da waɗannan abubuwa da ya faɗa game da wannan mutuwar aure nasa? To wannan kenan. Sannan kuma masu kallon mu, idan yau ne shigowar ku da channel ɗin namu na farko, to ku shiga ku dudduba bidiyoyin da muka ɗaura muku masu ma'ana, masu fa'ida, masu muhimmanci na abubuwa da muka sako muku masu kyau da ma'ana waɗanda za a ƙaru da su, abubuwa da suka shafi mata da shawarwari na kissa da kisisina da zamantakewa da magunguna duka na mata da maza gabaki ɗaya. Kuma muna faɗa ne wanda za ku haɗa da kanku a kuɗin ku ƙalilan farashi, za ku je ku siyo abinku ƙalilan, ku haɗa da kanku kuma ku haɗa ya ba da fa'ida. Sannan kuma kada a manta a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata da kuma Na Isa TV a channels ɗinmu da ke YouTube kenan. Mu kasance da ku a shirye-shiryenmu na gaba, muna godiya.